Mijin Buzuwa, littafi na shida. Binta ce ta shigo ɗakin tana dariya. Momi ta ce, "Mene kuma?" Ta ce, "Kadi, Kadi nake wa dariya, Momi. Mama ta ce da yaya gobe dole za su tafi da ita. Ga Buzuwa can tana ta faman faɗa da Mita bayan fitar mama daga ɗaki, wai bata yadda ba sam, bata san mama tana jin ta ba. Shine mama ta fito ta fara faɗi, har ta isa ta ce ga abin da take so, ita ta ce bata yadda ba. Yaya shi kuma bai ce komai ba, bai ce ba za ta bi su ba. Juyowa momi ta yi ta kalle ni. Na ce, "Ni fa ba zan iya bin su ba gaskiya, don idan ta yi min wallahi ni ma zan yi mata, gara ma kada na bi su." Dariya kawai take mini. Momi ta ce, "Akan menene ma kin samu sauƙi ba za ki bi su ba? Ai shi ba Abdulsamad ɗin ne ya ce ba zai yiwu ba. Bai da haka, tunda har yaya ta yi magana da ba zai ɗauke ki ba, tun a gabanta zai magana, balle yanzu da ya san yaya tana haƙe da shi, to ba zai so ya ɓata mata rai ba kuma." A littafi da ya gabata, wato Mijin Buzuwa kashi na biyar dai, ina ga kamar inda muka kwana kenan ko. Daga cikin ɗakin Momi, Anti Fati ne ta fito tana sanye da wani hijabi har ƙasa, fuskanta nan duk ya koɗe alamar ta sha kuka har ta gaji. Gaida ta ne ta amsa ƙasa ƙasa, ta zauna daga ɗaya daga cikin kujerun falon. Momi ta ce, "Kin tashi?" Ta ce, "Eh, ga mutanen ki can sun shigo sallaman mu, za su koma gobe." Wai shiru tai bata yi magana ba. Momi ta ƙara da cewa, "Kin san yaya da son jan magana, wai cewa ta yi gobe su wuce da Khadija da za ta koma makaranta, wai ba za ta bari ba, wallahi ba ta son kowa ya raɓe shi, balle wannan da take gani mace kuma mai kyau ka kuma da wata a ƙasa dama." Ai ko ban yi niyyar bin su ba, da kan ban yi niyyar bin su ba, amma wallahi yanzu sai na bi su tunda abin haka ne, in ga ta yadda za ta yi a motan sun zan shiga. Murmushi momi ta yi ta ce, "Ki je ki shirya da wuri, domin da wuri yake tafiyan shi idan zai tafi." Tashi tafiyar ɗin. Tashi ne na yi wa momi sallama muka fita da Binta ta raka ni. Na je gida na samu Anti Amina da tsaraban da suka bani da mutane na nuna mata. Anti Amarya da zan wuce ne ta ɗauko mini wani set ɗin turaruka masu ƙamshi. Ummi ce ban ce mata komai ba daga cikinsu. Sai a can muna hira na ce, "Ya Amina, kin san wai mama cewa ta na shirya gobe na bi Mijin Buzuwa tare da Buzuwa idan za su koma?" Da sauri ta ce, "Me?" Na ce, "Wallahi da kan ban yi niyyar bin su ba, amma tun da ta nuna ba ta son hakan ne kuma zan bi su, na ga yadda za ta yi da ni a hanyar don ubanta. Ni wannan buzuwan wai ma da me take takama da shi ne? Haka kawai za a zauna ana ta zuba mata ido tana abin da take so? A tarihin buzuwan nan ma ko ma da me take takama zan bi su." "Ba za ki haƙura ba ki bi motar kasuwa?" "Don mama ne kawai zan bi su, kada na ba ta kunya, tunda dai tana son gwada musu ikonta ne a kansu, tunda kuma ita buzuwan ta yi hakan ya sa ni ma zan amince." Da yamma sosai na fita zan shiga gari kawai domin na karɓi ɗinki na wanda na kai. Ina fitowa bakin gate sai ga motar shi. Tun daga nesa na kau da kaina don ban san wadda ke cikin motar ba. Sun kuzo kusa da ni kawai na gane su. Na watsa mai harara haɗi da kau da kaina. "Yusuf, wace ce wannan yarinyan wai da naga da take mini gani gani ne? Na ganta a gurin mama, yarinyan ba ta da kunya. Yanzu ma baka ga wani hararan da ta watsa mana ba, kullum da shi take mini. Har tana nan a falon mama muna haɗuwa da ita. Wani irin kallon da ta yi mini a can ma." Dariya Yusuf ya ce, "Amma kuma tana da kyau gaskiya, ko da yake kai a halin yanzu baka ganin kyan mace, ga ka da buzuwa a gidanka." Wai Yusuf, me ka wannan maganar ne haka? Daga tambayan ka yarinyar nan idan baka santa ba kawai ka ce baka santa ba, period. Me wani dogon bayani? Dariya Yusuf ya ce, "Kai kenan fa, da zaran an ga mace mai kyau shikenan ka ce kada a yi mata, kada a yi magananta. Wallahi yarinyar ta haɗu sosai, shi yasa take jan aji da yawa. Nafisa fa ta yi wa rashin kunya a gidana, ka sani kuma kake wannan magana." Ya ce, "A'a, suka yi wa junansu dai, ta zage ta ta rama. Ubanta ya fi ubanta ne? Saboda uba ya fi uba da za ta zage ta bata rama ba. Matsalan Nafisa ta ce kowa za ta iya juya shi ne, don tana takama da mijinta mai kuɗi ne, shi kenan. Ka ji abin da yarinyar ta ce mata. Ba roƙo ta zo wurinta ba, ba komai ba, zumunci ya kawo ta. To me matsalanta? So take ta kama mata Kuwa kenan ko kuma menene? Ta kama 'yar mutane ta ci mata mutunci a banza saboda kai baka ganin laifinta. Ai dan na ganta a wurin mama ne ya saka na ƙyale ta, amma da ba zan yarda ta shigo min gida ta yi min tijara ba. For what? Matarka ce 'yar cin mutunci. Ai yanzu iska yana wahalar da mai kayan kara. Furzar da iska ya shi ma daga bakin shi ya ce, kenan sai in ƙyale ta ba wani abu. Yanzu dai na sani tunda kun kori Fati kun huta, ta bar muku gidan ko? Ta dai kori kanta, amma ni ban kore ta ba. Ai ban san ya Fati take ba, ban dai san irin ka ba malam. Buzuwa ta riga ta hana ka kula da matanka dai ta sa ka ka kore ta. Ban san kai wani iri ba ne sam a rayuwa, kai ne ba sani ba. Da Fati da yaranka haƙƙinsu, kai kuma kana biye ma wannan buzuwan. Ranan fa a gaban kowa ta ɓamɓare hannun Fati a jikinka, kuma kai ka ƙyale ka yarda da haka. In dai za ka yi wa kanka adalci kuma ka yi wa kanka faɗa tun baka makara ba, ka gyara kuskurenka. Kana gani fa su Afan idan suka girma suka ga kana yi wa uwarsu walaƙanci, me kake tunani zai faru? Za su ji daɗi ne? Wai tukunna mana, tsaya mana, akan buzu wannan ne ka tashi har kake wannan magana? Ina gaya maka gaskiya ne, za ka iya tashi ranar lahira ɓarin jikinka a shanye saboda abin da ka yi. Bugu ya kai ma abokin nashi a baki haɗi da cewa, da Allah malam, abin da aka ce yana samun masu karkata a tsagin mace ɗaya kenan. Na faɗa ma tun farko ban yarda da ita ba, yanzu ka ji abin da Hajiya ta faɗa mini a rana. Nisawa ya ce, ai Fati ta riga ta haɗa ni da su, har ma baba fushi yake da ni a gidan ɗin gabaki ɗaya da sauran ƴan uwana. Yusuf ya ce, buzuwa kuma tana jin daɗi, ta kori 'yar masu gida, an bar mata gida tana yin yadda take so ita kaɗai. Ta yi a hankali wallahi idan iyayen nan namu suka fusata. Shiru yayi yana nazarin magana abokin nashi ba tare da ya ce komai ba, ya dai san can dai kam yana abin da ya kamata. Ka san dai Hajiya da jan magana, cewa ta wai gobe da wannan yarinyar za mu yi tafiya. Ina? Yusuf ya tambaya da sauri ya ce, wai Abujan za mu tafi da ita, a can take kenan? No wonder, dole idonta a buɗe yake, haka zalika dole ba za ta ji tsoro ba don ganinta a hakan ɗin. Na karɓo ɗinkina na dawo, na shirya kayana, na gama komai, na zauna tare da tunanin yadda tafiyanmu zai kaya a gobe. Ya Amina ne ta bani abin da za ta bani, ta ja mini kunne akan kada na kula buzuwan nan har mu isa. Ni kuma ta ce ina ruwana da ita, ni dai kawai su kai ni su sauke ni. Da safe ya Amina ta tada ni da wuri, na shirya, kawai jira nake a ce in fito mu tafi. Ya Amina ta ce na ɗauki jakana da sauran kayana na je gidan momin ɗin. Na ce wannan ya zamo tonon asiri kenan. Ni ɗin ma dai a hakan dai da za su wuce zai fi mini, a dole ne yasa kawai. Kin ga in suka wuce za ta ƙyale ni, ba yadda za ta yi da ni. Na gama komai, a haka na gama karyawa. Ya Amina ta sa ni na yi komai da safe saboda tafiyan da za mu yi. Can sai ga su Binta sun shigo, wai na fito da kayana, ga su buzuwa nan sun fito suna ciki suna sallama ne za su biyo ta nan ɗin su ɗauke ni, in ji mama. Tashi ne na fara fito da kayana waje, suna tafiya taya ni fitarwa. A kofan gida ko sai ga motan su ya tsaya, suna baya da shi da buzuwa. A gaba zan zauna da ni da direban su. Ina jin ya Amina tana gaida su Binta, inda ta buɗe min na shige, duk ƙamshin turaren su yana nan, amma nawa ya karaɗe motan. Ina shiga na zauna, ban musu magana ba. Ina ɗaga waya na yi wa ya Amina hannu, na ɗaga musu hannu. An tsayawa suka yi suna bin motar da kallo. Binta ta ce lallai kan akwai tafiya a wurin nan. Ji yadda Anti Nafisa ke cika tana batsewa kamar za ta fashe. A hakan muka ci gaba da tafiya. Zainab ta ce suna daidai da Anti Kadi, ai ta fi ta iskanci, daidai za su yi a motar. Ne kuwa da lallai kam da ni aka yi tafiyan nan. Na ɗan juyo na ce da su, ina kwanan ku? Murya can ciki ciki baya fita. Ina ƙoƙarin cire earpiece ɗin da na sa a kunnuwana tare da sake kira in sake ƙira'a a wayan nawa. Na limshe idanuna a hankali, ban ƙara bi ta kansu ba. Tun ina bin ƙira'an har bacci ya ɗauke ni. Ina yi ina farkawa. Na gyara zama tare da ɗan satan kallon su ta ƙarƙashin idanuwana. Na ga yadda suka zauna manne da junansu, sai aiki yake a laptop ɗin shi, ita kuma tana gyangyaɗi daga zaune. Da yake Lafiyayyun motoci ne. Kafin wani lokaci mun isa garin Abuja. Direban ya yi wa magana ya tambaye ni ina zan sauke ni. Ya juyo da idanuwa suna limshe, ya ɗan taɓa sit ɗin. Na buɗe idanuna tare da cire earpiece ɗin da ke kunne na, ce, "Yallaɓai ya ce a ina za a sauke ki?" "A hostel nake zaune," na bashi amsa. Ya juya gun ogan ya faɗa mai abin da na ce. Bai ƙara magana ba har muka shiga gari. Ban ankara ba sai na ga sun shige cikin jerin gidan da ke Aso Rock. A wani gida ne motar ta danna kai. Suna shiga kuwa katon gida ne mai matuƙar girma. Babban gate ɗin ginin gidan kuwa mutum sai ya ce a Turawa ne wurin. Lokacin na cire earpiece ɗin da ke kunne na ne na ji buzuwa tana faɗi ita a ina za a sauke ta. Ban ji mai mijin nata ya faɗa mata ba. Ni dai ban fito daga motar ba, su kuma suka shige, ko godiya ban musu ba. Direba ne ya shigar musu da kayan su ciki, ni kuma sai bin gidan nake da kallo. A raina na ce shi yasa yake abin da ya ga dama, ashe ya san abin da ya taka. Ga wasu manyan motoci guda uku da suke fake, ga katuwar jeep da take wurin wadda ta ɗauke mini hankali, har satan kallon wurin da motar take nake, sai sheƙi take da tare da ɗaukan ido. Sabuwa ce, ga daular duniya ba kaɗan ba. Matashi da shi amma ya kasa auren 'yar ƙasar mu bare su ci arziki, sai dai ta wasu ƙasan ma. Wata barin ma kuma buzaye ne na gidan. Na ga fitowansu daga gidansu. Ka san 'yan uwan buzuwan ce, ba sai an faɗa maka ba. Da suka fito na ce mijin Hausa kenan, inuwar giginya, na nesa kan more ka. Direban ne ya fito da wani ɗan saurayi buzu a baya, yana ɗauke da tray da drinks. Ya ce, "Gashi mai gida ya ce a kawo miki." Na ce, "No, na gode." Na faɗi haka tare da juyar da kaina gefe guda. Can cikin gida ko fitina ce ya karke tsakanin buzuwa da mijinta, wai sai dai in shiga motar haya a kai ni hostel, bata yarda ya wuce ya sauke ni ba. Dole ya sa direban ya kai ni, sai dai ya dawo ya kai shi ofis daga baya. Mun kama hanya, direba ke cewa, "Kai, matar oga akwai kishi, yanzu haka ta riƙe shi, wai bata yarda ya fito a tafi da kai da shi ba." Murmushi ne na ce, "Mahaukaciyar banza ce kawai, ita nata haukan take yi, ni ko a jikina." Mamaki ne ya kama shi ya ganin yanda na yi magana wai take fushi har muka zo ba shiri tsakaninsu. Surutun nashi ne ya ishe ni, don haka na kau da kai gefe kamar mai kallon titi, saboda abokin gulma yake nema. Da alama ganin na ƙyale shi ne yasa ya ja baki ya shiru har muka isa gidan da nake. Ba a cikin hostel ɗin ba, sai dai gida ne na haya da 'yan makaranta ke kamawa. Direban ne ya taimaka min na shigar da kayana har zuwa bakin gidan namu, inda ya shigar min da su ba can ciki ba. Na ba shi kuɗi, ya miƙo min, ya ce ga ya miƙo min kuɗi ka ce, "Oga ya ce idan na sauke ki in baki." Na ɗan yi jim kamar ba zan karɓa ba, sai dai na sa hannu na karɓa tare da faɗin, "Ka ce na gode, sai dai ban fiye karɓan irin kyautan nan ba." Kallo na ya ganin na fara jan jakana ya sa shi ya wuce yana mamaki a ran shi. Shi ɗin ma ɗaki na na buɗe, wadda mijin ya Amina ne ya kama mini hayan shi, wadda nake ciki. Ciki ɗaya ne da falo da banɗaki, sai dai idan mutum zai yi amfani da girki sai dai a waje. Ɗakunan suna nan a jere, har ma wajen su 100 ne da wani abu. Ɗakin ya ɗan yi ƙura saboda sati 5 da na yi da bana nan. Daga ciki na bar kayana, na zo na fara gyara, na mai da komai yadda nake son shi. Na fito zan iya fita ba zan iya fita a hakan ba, yasa na kwanta don sauke gajiyan da nake ciki. Babu wanda ya san da na dawo, don haka na rufe ƙofa na na kwanta a bina. Bacci na na yi mai nauyi ne ya ɗauke. A cikin bacci ne na yi na gaji har na gaji. A cikin baccin ne na yi mafarki wai gashi mu wai mun yi faɗa, mummunan faɗa da buzuwa, mijin kuma yana nan a tsaye yana kallon mu, bai yi magana ba. Farkawa na yi don kiran wayana da aka yi. Na lalubi wayan da ƙyar saboda baccin da ya ci ni, idona yana rufe. Anti Amina ce ta kira ni. Ɗauka na jin muryata da ta ina cewa, "Ina kika shiga ne haka? Waya yana ta ƙara baki ɗauka ba." Cikin murya mai bacci na ce, "Wallahi bacci nake anti." Ta ce, "Ya kuka sauka? Shine kun sauka ko ki kira ni hankali na ya kwanta?" "Wallahi lafiya ƙalau muka sauka." Ta ce, "Babu wani matsala ke da buzuwanki ko?" Na ja guntun tsaki na ce, "Suna can dai a gida muka sauke su, direba ne ya kawo ni hostel, ni komai bai haɗa ni da su a motan ba sai gaisuwa." "To shikenan, bari na barki ki ɗan huta, an jima zan kira, ina son mu yi magana, yanzu na ga bacci ya ci ƙarfin ki." Na ce, "Eh kam, ai na tashi ma, yunwa ce ke damuna." A hakan kuwa aka yi.
Nan ba kuɗin da aka bani nan ya faɗo mini a rai, aiko na jawo jaka daga kwance, na irga kuɗin nan tare da zaro su, ganin har ₦50,000 ya bani, na ce wannan ai ya san zafin, anya ya san zafin kuɗi kuwa. Mijin Buzuwa kenan, kashi na shida. Mu je zuwa. Wanda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, wadda Anti Dahara da jama'ar ta suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ai sauraro lafiya. To alhamdulillah, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na shida. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah. Bayan mun je makaranta mun taso, ina dawowa kuwa ina shiga gida, ruwa na saukowa daga sama da ƙarfi. Dama hadirin ya riga ya gama haɗuwa, lokacin kiris yake jira ya fara zuban ruwa. Ruwa ake sosai a lokacin, kuma na san ba su kai ga gidajensu ba su, duk da dai ba zan iya cewa ga nisan gidajen nasu ba. Cire kayan jikina na yi, aka turo kofan ɗakin nawa aka shigo. Da sauri na juya don ganin wanda ya shigo min ɗaki a wannan lokaci. Maryam sai ta shigo, sabuwar ƙawar da na yi a cikin hostel ɗinmu daga dawowanmu. Tana riƙe da wani kula a hannunta na abinci na silba mai marika. Shigowa ta yi ɗauke da murmushi a fuskanta, ni ma na mayar mata murmushi a lokacin na ce, "A cikin ruwan nan kika fito?" Ta ajiye kulan ta ce, "Tun ɗazun nake dakon dawowar ki, sai yanzu na ga wuta a ɗakin ki, na san kin dawo." Tana magana gami da yamin sannu da dawowa. Na amsa mata, na ƙarisa na cire kayana, na ɗaura zani a jikina. Ta ce, "Abinci na kawo mu ci, dan yanzu na samu ‘yar uwa, na huta da zaman kaɗaici." Murmushi na yi ina gyara zama na saman kan katifa, na ce, "Fitan nan nawa har kika yi girki?" Ta ce, "Dama akwai miya a firij, sai shinkafa ne kawai na girka mana." Na yi mamakin jin har da firij take da shi a ɗakinta, don ban taɓa shiga ba, sai ita ce mai zuwa ɗakina. Ido ta kai kan ledan da na shigo da su ɗakin a halin yanzu. Na ɗauka na fara buɗewa, kayan mata ne a ciki, dogayen riguna har kala biyar, sai takalmi da jaka kala biyu, sai kuma ɗaya ledan ɗin wadda yake ɗauke da kayan drinks irin su pack da sweet masu tsadan nan. Kai, duk wanda ya wannan sayayyan ya san kansa wallahi. Riguna ne latest masu kyau. Business ɗin da antina take yi kenan. Dawonta daga Dubai ɗin nan, wannan ma na ga ta dawo da ire-iren su. Na ce ta ban guda ɗaya, ta ce mini sai dai na saya. Kyautar manya kenan, haka Maryam ta yi bayani. Wasu 'ya'yan ‘yan garinmu ne, wasu ‘yan garinmu ne kai suka zo yanzu muka fita tare da su suka saya mini. Dariya ta yi ta ce, "Manya ba na wasa ba kuwa, domin wannan kyautar sai dai inda wata a ƙasa ko ba ƙaramin kyauta ba ne, don ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba." Na ce, "Kin ga ba wani abu a tsakaninmu, sai dai kawai muna ɗan hira ne. Wani lokaci kuma mu fita na raka su wani wuri. In ma ban shiga shagon ba, Yusuf kaɗai yakan shiga ya saya mini abubuwa da dama. Ni ma ban shiga ba, shi ya sayo waɗannan ya fito." Ta ce, "Haka abin yake, su dan ‘ya'yan masu kuɗin nan ba su jin zafin fitar da kuɗinsu akan abin da suke so, don wannan kyauta ai ta manya ne. Daga ganin su duniya tana damawa da su. Allah kuwa, ni dai ban san yayi min wannan mahaukacin sayayya haka ba, da na dakatar da shi wallahi. Ni na ɗauka ko irin su drinks ɗin nan ne kawai da su sweet." Maryam ta ce, "A'a, to menene abin damuwa na damun kanki, tunda ba ke kika ce su saya miki ba? Sai dai a gaskiya kyauta fa yana nuna alama ga abin da ake so ne." Na ce, "So kuma? Haba haba, su ba su san ba ni da lokacin so a halin yanzu ba ne, sai dai kawai ra'ayinsu ne yin haka. Sai dai zan dakatar da shi ga yi mini haka nan gaba." Abinci ta fara zuba mana muna hira. Na kwashe kayan na kawar gefe guda, na ce mata, "Kin ga yanzu za mu canza tsari, ba kullum za mu yi ta abinci ba, kuma ba kullum za ki ta dafawa kina kawo min muna ci ba." Dariya ta yi ta ce, "Kin manta da rana nake naki muka ci, shi yasa ne ma yanzu na dafa mana muka ci. Hakan kuwa babu laifi nebo." Muna ci muna hirar makaranta da ni da ita har muka kusa gamawa. Wayana da ke gefe na yayi ƙara, na miƙa hannu na ɗauka domin kada ya tsinke. Dadinmu ne yake kirana a kan layi. Ɗauka na da sauri ina haɗe abincin da ke bakina, ya ce, "Me kike ci haka ne Khadija? Ko daɗi daɗi kuke ci a makarantar ne? Mu muna nan a nan gida muna haɗiyan shinkafa da mai da mai." Ya faɗi haka cikin zoliya. Kai, to nan kan fa sai na ari baki na ce albasa, ai shinkafa da mai da wake ai abincin manya ne.
To shi na gama ci yanzu kafin na yi wannan labarin. Daddy, Allah ya nuna mana mu ma mu samu ku ji daɗin nan. Iyaye, habadan Allah. Wata rana in sha Allahu, in dai za ku yi farin ciki da hakan za a yi. To shikenan, yanzu ma mun gode muku, muna cin moriyarku a hakan ma. Yaushe yaushe kika turo mana da kuɗi, kuɗin hannunki, wai mu ƙara? Na yi faɗa sosai da ‘yar uwanki take ce mini hakan ɗin. Makaranta kin koma ba tare da kin dawo ta gida ba. Burinmu daidai shine mu ga kin tsaida miji da wuri, kin yi aure. Ki yi koyi da ‘yar uwarki, ke ma ki aure, ba wai sai kin yi wannan dogon karatun da kike so mai zurfin nan ba Khadija. Dariya na ce, kai Daddy, aure yanzu kuma? Ni da nake so in zamo babban lauya a rayuwa kafin na yi aure, amma tun da dai ra'ayinka kenan, babu damuwa Daddy, da izinin Allah zan cika maka burinku, zan cika muku burinku. Na ƙarisa faɗin hakan cikin sanyin murya. Daddy ya ce, a'a, kada fa ki sa wannan a ranki yanzu. Burina kawai na faɗa miki shine dai ina so ki yi aure idan lokacin yayi. Ai ko da shiri ko babu shiri zaki. Na dai fi son na gan ku cikin farin ciki a koyaushe, ba na son ɓacin ranku, kada magana na ya sa miki damuwa akan karatunki. Yana faɗin haka sai Allah dai ya raya min ko ya muku albarka da ke da ƴan uwanki duka, dan ba ku taɓa ɓata mana rai ba, dan ba halin ku ba ne. A hankali na goge hawayen da ya zubo mini a idona, na ce, na gode sosai. Muka yi sallama da shi bayan ya gama kwantar min da hankali na. Maryam ido ta tsira mini, ina ajiye wayar ta ce da ni, ina son nima na ga iyayena suna mini haka wallahi, sai dai hakan bai samu ba a gare ni. Na so na taso da iyayena, amma ban taso tare da su da wuri ba, wuri ɗaya ba. Mahaifiyarmu sun rabu da babanmu tun muna ƙanana, sai dai idan na je na kai musu ziyara dukkansu, tun da riƙona ya dawo hannun yayata. Allah sarki, lallai dole ki sha, dole za ki sha, za ki yi sha'awan hakan gaskiya, don irin hakan babu daɗi. Kin ga iyayena sun fi son su ga na yi aure, koyaushe maganan su kenan a kaina aure. To sai dai koyaushe auren nan nawa zai zo ni ma ban sani ba, tunda ko saurayi tsayayye ban kai ga tsayarwa ba a halin yanzu. To ina ma ina na gama hakan ɗin, yaushe ma zai zo, tun daga wannan yana zuwa yanzu ya fara nuna miki son shi. Dariya kawai ne na ce, Maryam kenan, baki ganewa ne kawai. Ban dai faɗa mata komai ba. Nan muka ci gaba da hiranmu. Ƙarfe 10 ta koma ɗakinta, yayin da ni ma na gama abin da nake na kwanta. Na kwanta na sake jin wayana na vibration a gefe na, na sa hannu na ɗauko wayar na ce, salamu alaikum yar mama, kina nan lafiya, yaya ruwa? Na sauke lafiyayyen murmushi na ce, lafiya ƙalau yaya Yusuf. Ya ce, kina ƙara fasa in fasa min kai fa da yayan nan da kike kira na da shi. Na ce, kai ka saya a kira ka da wannan sunan. Na ce, ya kuka isa gida kuma ya hanya? Lafiya ƙalau, sai yanzu ma na kai mutumin naki gida, ina hanyar gidana ne nema na kira ki mu gaisa. Allah sarki, bayan mun rabu ɗazu mun daɗe muna maganan ki da mutumina, na san zai kira ki yau ɗin nan, shi yasa na kira ki na faɗa miki, dan na ga ya yarda sosai da shawara na. Anya ko zan iya cika maka alƙawarin da na ɗauka? Mutumin nan naka akwai zuciya sosai, ni kuma ba zan iya ɗaukan hakan ba, dan ni ce zan taimake shi ba shi zai taimake ni ba. Dariya kawai ya ce, yadda kuke yin nan kuwa shakuwa zai zo ya shiga tsakaninku sosai, zaki ce na faɗa miki wata rana, ba gashi yanzu ya fara saukowa ba. Idan ba ta hakan ba na fito mishi ba, to da wuya ya yadda mu aiwatar da komai yanda muke buƙata muke so. Amma dan Allah ki haƙuri ki daure mu bi komai a sannu. Ni dai burina shine ki san yadda zaki ki ƙara ma wannan buzuwan ɓacin rai kuma ki karya mata ƙadarinta a gurin jama'a. Abin ne da kamar wuya, ta yaya za a yi na hakan yayana? Sai dai zan yi iya ƙoƙarina na ga na yi yanda kuke so ɗin. Ya ce, good good girl, Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Na amsa da amin. Shine ya ta min ɗawainiya haka, shine har da ɗawainiya mai yawa. Don Allah nan gaba kada ka ƙara yi mini irin haka, don zan iya shiga wani yanayi zai mai da ni cikin wani irin yanayi wadda ban saba da shi ba. Abin ya yi yawa ai. Dariya kawai ya ce, Khadija, kin san dai sutura shine mutum. Yanzu haka farawa aka yi, don ina so ki goge sosai ki fito cikin classes ladies ɗin nan manya na Abuja, ta yadda za mu ji daɗin aiwatar da komai cikin sauƙi. Na ce, to na gode sosai, to amma dai a ɗan rage don Allah. Kada ki ji komai mana, lokacin ki ne Babu wani abu. A haka dai ya ci gaba da min bayani, inda a ƙarshe yake ga min in kwantar da hankali na, in ci arziki a sauƙaƙe, wannan ba komai ba ne, kada na damu da wannan maganan dai, dan har motan shiga ba da daɗewa ba za ki samu, komai zai tafi daidai. Zan yi magana ya katse ni da cewa ina na iso gida yanzu, zan shiga gida, sai dai idan mun ƙara waya, domin yanzu za mu rage haɗuwa sosai, kada a yi zargin wani abu a gare ni. Mun gama waya, ina mamakin su, su fa a gare su kuɗi tamkar ba kuɗi ba, kuɗi kamar na sata. Ni ban cika ma amincewa da irin hakan ba, a zo ba a daidaita ba shirinmu ya watse a bar ni cikin wahala daga baya. A hankali ya shigo gidan, babban falon su ya samu su Hidaya suna nan da sauran yan uwansu a zaune suna shan baƙin shayin su na buzaye. Gaisuwa kawai suka yi, bai tsaya ta kansu ba, ya shige ciki ba tare da ya ji daɗin yadda suke cika mishi gida kowane lokaci ba. Duk da dai wani lokaci abin yana taɓa mishi zuciyan shi, ganin yanzu babu wani nashi ne da yake zuwa wurin shi kamar lokacin da suke zaune da Fati a garin Kano. Duk ƴan uwan shi sun guje mishi. Ƴan uwan shi na yawan ziyartar su, maza da mata, yayu da ƙanne duka, amma tunda abin ya juye haka sai dai kullum idan ya dawo gida kawai ya ga baƙi ne waɗanda gabaki ɗayansu baya jin daɗi, waɗanda suka zo daga ƙauyen Maraɗi. Ɗakin ya nufa ya tura ƙofa a hankali. Ɗakin na nan a yadda ya bar shi da safe, babu gyara, babu komai, babu inda zai huta. Inda zai iya tunawa ma kwana 3 kenan ba a samu an gyara masa ɗakinsa ba. A cikin wannan 'yan kwanakin kuwa suna zirga-zirga ne akan filin da suke son siya a Kubwa, ga kuma wannan shirin da Yusuf yake so ya yi a kan shi. Rigar shi ta sama ya cire ya jefar a kan gadon shi, yayin da ya ƙara bin ɗakin da kallo. Dogon tsaki ya ja ya nufi banɗaki domin ya ɗan samu ya watsa ruwa. Wani uban zarni ne ya daki hancin shi, da sauri ya fito ya nufi hanyar wajen ɗakin ɗin. Ɗakin Nafisa ya shiga, yana kyautata zaton tana ciki, don tun da dai bai ganta a falo ba, bai ganta a nan ɗakin ba, ya san tana ta. Yana shiga wani irin tsami da zarni ne ya ƙara dukan shi mai kama da ƙarni, wadda ya bi ɗakin da kallo. Gashi ko ina kaya a wawwatse, tana kwance a saman gado haɗe da wani uban kaya wadda bai san ko ma na menene ba. Nafisa na ganin shi ta ce, a'a, yanzu nake tunanin ka a raina fa, na yi tunanin ko ina ka shiga tun da safe ba ku dawo ba. Haushi ne ya kama shi yadda take kwance ta mimmiƙe ƙafa sai kaɗa su take, yana magana kamar wai tana magana kamar wata basarakiya. Kallon da yake mata ne yasa ta tsargo ya ce, Nafisa, ke kan wace irin mace ce wai? Me kike ji ne dan Allah? Ga ƙazantar nan naki ta yi mugun yawa, ki dubi ɗakin da mutum yake rayuwa a ciki. Kina mace a ce ba za ki iya gyaran muhallinki ba sai wasu sun yi miki. Wai ina ma masu aikin ne da kika ce kin ɗauko? Ni ban ga wani abin da suka iya a gidan nan ba ko kuma abin da suka yi. Kina mace fa. Ta ce, haba Samad, ƴan uwana ne fa. Ko kuma yanzu kana baƙin ciki da zaman ƴan uwana a gidan nan ne? Ni ban gane komai ba wallahi. Ko su yi aiki ko kada su yi aiki, za su zauna a nan tunda ƴan uwana ne, za su zauna tare da ni. Na san wannan munafikin ƙila shine ya hakan ko yana falo ko shi ya zuga ka. Kwanan nan sai na yi maganin shi wallahi. Ni ban ga dalilin da zai sa ya yi ta shigo mini gida haka ba, babu gaira babu dalili yana sa mini ido. Ke, na faɗa miki duk abin da za ki yi ki fa, ki fita ga idona, babu ruwanki da Yusuf. Idan kika ce za ki yi ƙoƙarin raba ni da Yusuf kan, to zan yi ƙoƙarin za ki yi wa kanki abin da ba za ki ɗauka ba. Don za ki san halina, kuma ina so ki sani, ki tashi ki je ki gyara min ɗakina yanzun nan. Kin je ga baki ɗaya kun je kun lalata mini ban ɗaki da ɗaki, tunda ba ɗakin ki ba ne a gyara mini a daina shiga mini. Mene kuma? Kewayawa fa kawai na yi a ciki na fito, shine zaka ce wai na ɓata maka rai? Yanzu ya yi magana haɗe da zare mata idanun shi, miƙewa ta yi da ƙyar ta zo ta wuce shi zuwa ɗakin, ya bi ta da harara, ya mara mata baya yana sa kai warin nan da ya ji har cikin ɗakin. Da sauri ya fita zuwa ɗakin hutun shi tare da rufe ƙofa har ma da saki saboda baya son damuwa. A wannan ɗakin hutun ya cire kayan shi ya wanka ya gabatar da sallah. Ya daɗe a zaune a wurin yana ta tunani hali irin na Nafisa, wanda ta cika masa gida da ‘yan uwanta, babu halin ya zauna a tsararren falon shi ya sha iska.
Tsaki ya ja haɗi da miƙewa ya kwanta a wurin kuwa. Wayan shi take gefe ya jefar saman gado ya shigo ɗakin kafin ya kewaya ya ɗauko wayan nashi ya duba. Lokacin maganan Yusuf ne ya faɗo mishi a rai da yake ce mishi, "Ka bi yarinyar nan a sannu har mu samu mu cimma manufanmu akan Hajiya. Ba wai na ce ka so ta ba ne dole, a'a, wannan ba wai wani abu ba ne, wani dama ne da idan muka samu muka yi amfani da wannan daman za mu kai ga cimma buri." Nan ban ya bi ya biɗa a wayan shi wadda ya rubuta mata "Stubborn girl", ya danna kira. Nan kuwa kiran ya shiga. Tunani ya fara yi, idan ta ɗauka me zai ce mata? Sai ya ji na ɗauki wayan da sallama a bakina, wadda hakan ya sa nema nake muku sallama da fatan alkhairi irin ta addinin Musulunci. Sai mun haɗu a littafi na gaba, wato Mijin Buzuwa kashi na 7. Tare suke fa, ku nema kawai ku sha labari.